Juna. Kada ku kafawa juna, kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada. Tarko, tarko, tarko. Kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq! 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 Wayo na shiga uku na. Sadiq! Sadiq! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin mafarki ne? Na shiga uku. Ba da wani abu ne ya faru da Sadiq aka nuna mu a mafarki. Wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lallai bariki ba ta da wata fa'ida, domin na tabbata da a ce ba bariki muka yi a baya ba, na wannan ƙalubalen haka ba za su dinga bibiya ta ba. Kai, amma ba komai, akwai Allah. Rukayya, ina son zan yi magana da ke.
Yau kuma da me ka zo?
Rukayya, ya kamata mu yi kanmu karatun ta nutsu. Ya kamata mu gane cewa yanzu fa zaman aure muke, duk abin da ya wuce bai kamata mu riƙa tunowa da shi ba.
To ai ba laifina ba ne ba, gaba ɗaya laifinka ne. Ka bi ka canja, ni ma ai ba aka na same ka ba. Yanzu gaba ɗaya ka canja hali. Kawai ka koyi bin mata.
A'a, kai. Haba. Duk wannan abin da kike faɗa wallahi ba gaskiya ba ne. Idan za ki faɗi gaskiya ke kanki kin san na canza. Ni dai Allah ya sani ina zaune da ke ne, na kuma aure ki da zuciya ɗaya.
Ni ma ai da zuciya ɗaya nake zaune da kai. Amma gaba ɗaya daga baya ka canja, ban san cewa wanka ne da kashi ba.
Allah sarki Rukayya, ke dai ba za ki taɓa daina wannan tunanin ba. Ya kamata fa mu kyautata wa junan mu zato, mu kuma tsarkake zuciyarmu. Mafi yawancin aure da kika ga sun mutu, wallahi a cikin kaso 100, kaso 95 sun mutu akan zargi ne. Kin ga bai kamata mu riƙa haka ba kuma.
Bayan dai zaka canja, ni ma a shirye nake da in canja gaba ɗaya bana jin daɗin wannan zaman da muke yi. So in dai zaka canja shi kenan ai.
Wallahi na canja, ke ce dai kawai baki fahimce ni ba, amma in kika duba yadda na koma mutumin da yake raba dare, amma yanzu da magariba ta yi zan dawo miki gidan nan.
Haka ne ka canja? Allah dai ya kyauta. Amma ai lamarin ka ba abin da ya canja, gan nake kamar ma ka fi da.
Ni dai Allah ya sani ina zaune da ke ne da zuciya ɗaya, kuma na aure ki ne in zauna da ke da zuciya ɗaya.
Ni ma ai da zuciya ɗaya nake zaune da kai.
Kawai dai kai ne ka zo ka canja daga baya, ni ma sai daga baya na fuskanci ashe wanka ne da kashi.
Na shan duka a garin nan. Mugun duka muke sha.
Baban yawa.
Ayya Allah na. Allahu akbar.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Sweetheart, abinci na kawo maka.
Ina godiya, kamar ki san abin da nake tunani ke. Yanzu na gama complain muna shan duka a garin nan. To, mu ne samari, mu ya kamata ga kuɗi a hannun masoya, kuma yanzu ku ne masu kuɗin. Amma dan Allah kin ga da kyau kuwa.
Ya na ga kaman kana tunani, baban yawa?
Wala masoya, babu komai.
Ne me yasa ba ka son gaya min abin da yake damun ka ne?
Kin gane, akwai abin da in na faɗa miki hankalinki zai tashi. Saboda haka ba komai ake faɗa mutane ba.
To yanzu ba wannan ba. Ya maganan soyayyen?
Ha, wannan tana nan lafiya ta kalau in dai soyayya ce.
Alhamdulillah. Ai ni in dai soyayyen mu za ta tsaya intact. In dai za ka so ni, za ka aure ni, za ka yi rayuwa da ni. Ba wani abin da nake so.
In dai wannan ne, ba ki da matsala a ɓangaren soyayya. Duk 'yan matan da na yi a baya da na yanzu, babu wanda nake jin daɗin zama da shi kamar ki. A ki haƙuri, ki haƙuri, ma'ana kin gane, ki haƙuri baban yawon kenan, ni akwai sakin layi ko su fitar baki wallahi, amma dai kawai wasa nake miki.
Alhamdulillah.
Ina godiya.
Na ji kunya. To baban yawa. To baban yawa. Ga abinci nan. Ka ci, ni fita zan yi. Idan ina dawowa zan tsaya an karɓi kola.
Shikenan masoyi. Bye bye.
Sai na dawo.
Ni da ta baban yawa, Allahu akbar.
Da kwai shakuwa.
Tafiya ki duniya ce.
A kula da juna. Kun zamo yan uwa.
Ana samun irin waɗannan ba dole mai soyayya ba.
Kauna ku nuna kya zamkawa shi dan uwa kuraya a tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hubbina. Gimbiyata. Yau sanda zuwan ma ba za a min ba sai na roƙa?
Yo ai a tunanina baka buƙatar sanda zuwa. Saboda idan ban maka a gida ba ai na tabbatar an maka a waje.
Ban gane me yake faɗa ba.
Ina wayarka?
Wallahi ina tunanin yadda wayan nan.
Ko kuma ka baro shi a inda ka je ba?
Kinga gimbiyata. Wallahi tallahi wayan nan yadda ita ne, saboda babu inda na tsaya daga ofis sai kasuwa da na je nemo miki sweet.
Wannan labarin kuma sai dai ka gaya wa mariniyar wayanka. Amma ni ba zan saurari wannan kanzan kurangen ba.
Da kwai shakuwa cikin rayuwa a kula da juna. Kun zamo yan uwa ku yo rayuwa so ƙauna. Ku nuna kya zamkawa shi dan uwa ku raya a tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna. Kada ku kafawa juna, kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna.
To Allah kyauta.
Kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada.
Magana nake so ne muhimmiya.
To ina jin ka. Ina jin ka.
Wato abokina. Okay, wato dan ne dogon nazari mai tunani. Sai nan ga tunanin yaya rayuwar mu za ta kasance da mu da iyalanmu. Kenan idan dai har ba mu tuba ba, haka ƴaƴanmu za su taso babu tarbiyya?
Abokina, kana to wani sake-sake, na kasa gane me kake nufi ne.
Rayuwa mana.
Rayuwa?
Me kake nufi?
Abokina, yana so ka gano wani abu guda ɗaya. Shi komai da ka sani yana da lokaci. Shi laifi da ka sani zunufi ne, tuba kuma waraka ne. Babu wata cuta a duniya da ba ta da magani. Idan duk abin da muka ɗauko muka sha magani, za mu iya warkewa. Ni haka na ɗauka.
Wato mafi alkhairin lokaci shine lokacin da ya dace. Amma yanzu abokina, ni tunanin da nake ma, wallahi ta yaya Allah zai karɓi tubanmu bayan duk barakar da muka aikata a baya?
Ni abin da na ɗauka, kowane lokaci da ka sani na rayuwa dama ne a gare mu. Za mu iya tuba a gaba. Allah kuma subhanahu wata'ala gafurur rahimu ne.
Saboda gani nake kamar Allah ba zai ƙyale mu ba, saboda mun tafka kuskure a baya da dama.
Ni ka san me yake faruwa? Ni abin da nake gudu a rayuwata shine tonan silili. Shi yasa ma na rufa kaina asiri, na je na aure yar uwata don na zauna lafiya.
To kai kenan, amma gaskiya ni ba zan yi auren macen da ta yi ba da ba. Gwaran ne mutum ne kirki na aura saboda ina neman zaman lafiya.
Shikenan, ba matsala, amma ni gani nake gara ka auru wadda asirin ka zai rufu. Ita yar bariki, ni ma dai dukkan wajja ce, mu haɗu mu rufa junan mu asiri. Ni kenan.
Amma ni
Mu je da Allah ka ajiye ni. Ka cika matsala dan wahala.
Na yi tunanin da idan dai har na auri macen da bata yi bariki ba, zai zama sauƙi da kwanciyar hankali a gare ni. Amma sai gashi na samu saɓanin haka. Kullum cikin zargi nake.
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin Masturbation Cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Domin rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi, domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani Akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta. Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Al'ummar Maiduguri, birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zababben gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima, kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar, daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe, cikin garin Damaturu, kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba Sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu, inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga. Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe. Yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima, da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya. Ina mika saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna. Da kwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna. Kun zamo ‘yan uwa, ku yo rayuwa so ƙauna. Ku nuna kya zamkawa shi ɗan uwa, ku raya tare da murna, komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Wai ke me sake zargi na ne? Na gaya miki ba na aikata abin da kike tunani na da shi.
To ai da Allah ɗaya ka ce min kawai, to da zan fi aminta da zancen ka. Amma ba zan ƙara aminta da wannan magana taka mai kama da na hawainiya ba.
Wai ke me yasa duk abin da zuciyarki ta ayyana miki a kaina sai ki dinga kallo na da shi?
Saboda kuma za kamar bulbela kuke, ba a gane gaban ku bari bayan ku.
Na gaya miki wannan waya sacewa akai. Akan me zan je in bar wayata a gurin wata?
Allah dai ba a zalumin bawansa ba ne, kuma yana karɓan addu'ar wanda aka zalunta cikin ƙanƙanin lokaci.
A lokacin da zan aure ka, babu irin maganganun da ba a gaya min akan ka ba. Amma na yi biris har nake ɗaukan wasu daga cikin mutane na kamar makiyana ne. Ashe ni ce na yi kuskure.
Ki haƙuri matata. Ban san ta yadda zan miki bayani ki fahimce ni ba. Amma ina so ki sani. Sadiq ɗin da ake zuwa ake baki labari a kansa. Da yanzu ba shi bane.
Ba zan sake yarda da maganganunka ba. Zan da yi haƙuri na zauna da kai ne iya adadin shekaru ko kwanakin da naga zan iya. Daga malejin haƙuri na ya ƙare, to ina mai tabbatar maka zan sallama wa lamarinka.
Akwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna. Kun zamo ‘yan uwa, ku yo rayuwa so ƙauna. Ku nuna kya zamkawa shi ɗan uwa.
Haba. Ke sai ka ce ba wayayya ba? Eh? Tunda abin nan ya riga ya faru, ki kwantar da hankalinki mana. Me abin wani daga hankali? Kawai ki kwantar da hankalinki, ba da haɗin kai a ci gaba da harka. Amma dukkin bikin wani daga hankali. Haba.
Na gode da cin amanata da kai, Sadiq. Amma ka sani, baƙin fentin da ka shafa mu ya sa na tsani duk wani namiji. Na tsane ku, Sadiq. Na tsane ku.
Kin ga, ni dai abin da zan faɗa miki, ki yi haƙuri. Tunda abin nan ya riga ya faru, ki yi haƙuri kawai ki bar maganar nan. A'a, wani a ciki ne ma. A to yanzu abin da za a yi, bari in ɗan baki wani abu ki ɗan sai a ba hanya. A'a.
Ni ba karuwa bace da ta mayar da harkar bariki hanyar kasuwancinta. Wannan ɗin ma da ya faru, kai ka san dabarun da kai ka kawar da hankali na ka cimma burinka a kaina. Amma kuma ina so ka sani, abin da kai min za a iya yi wa wani naka daga ciki, ‘yarka, ƙanwarka, ko kuma wani daga cikin zuri'arka.
Da Allah, da Allah, kin ga dakata da Allah. A'a, ya isa haka, haba. Wannan wani irin fata ne haka?
Ba fata nake maka ba, amma kuma ka sani Allah maji roƙon bawansa ne. Idan har na roƙe shi, na tabbatar zai saka min da gaggawa. Malam, buɗe min mota. Ko kuma har yanzu baka gama cimma burinka a kaina ba ne?
To shikenan.
Kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada.
Ba fata nake maka ba, amma kuma ka sani Allah maji roƙon bawansa ne. Idan har na roƙe shi, na tabbatar zai saka min da gaggawa. Abin da kai min za a iya yi wa wani naka daga ciki, ‘yarka, ƙanwarka, ko kuma wani daga cikin zuri'arka.
Da Allah, da Allah, kin ga dakata da Allah. A'a, ya isa haka, haba. Wannan wani irin fata ne haka?
Abokina, kaga wanda tarko na ya kamo ko? Ka ganta dan bara uba.
Ahmad.
Na?
Wannan ya Rukayya ce.
Waye kuwa Rukayya ce, wani abu ne?
Amma dai ba aurenta za ka yi ba ko?
Aurenta zan yi mana. Menene?
To, gaskiya ni dai ba zan yi auren macen da ta yi bariki irina ba. Idan na tashi aure, kwara in je in samu ustaziya wacce babu ruwanta, salin alin ɗan islamiyya na aura.
Allah sarki, abokina kenan. Gaskiya abokina baka da adalci. Yanzu wa'annan yaran idan mu ba mu aure su ba, ƙyale su za mu su ci gaba da bariki kenan.
Amma dai ka san babu mutumin kirkin da zai aure macen bariki.
To ni ina maka fatan ni mutumin kirki ne, kuma zan auri Ruki, za kuma mu zauna lafiya lau. Insha Allah. Kawai dai kai mana fatan alkhairi.
Abokina.
Na'am.
Ina raba gaba. Ruki fa bakin mota ce kuma ka sani.
A gurin ka kenan. A gurin ka kenan. Amma ni a gurina ba kasada ba ce. Kawai kai mana fatan alkhairi. Amma ka gani nan?
Abin da zai hana an auri Ruki sai dai in mutuwa ne. Allah. Allah wallahi. Ko dai kai mana fatan alkhairi.
Ni dai abin da nake so in gaya ma shine ba karamar kasada ba ce auren mutum da ta yi bariki. Ya kamata gaba kai tunani ba.
Shine muka ce kai mana fatan alkhairi kawai.
Ni dai yanzu ka san me nake so da kai abokina? Ka je ka samu ƴan lungu wacce bata san rayuwa ba ma bata san kuɗi ba ko wasan ma bata taɓa yi ba a rayuwarta, ka je ka aure irin su ka gani.
Kai lungu kake ne za ka aura?
Ba ƙaramar kasada ba ce auren mutum da ta yi bariki. Ya kamata ka yi tunani.
Abokina kenan.
Tarko, tarko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska. Ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zurot SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Ashe ba za mu ci bulus ba? Ashe ba za mu samu kwanciyar hankali ba? Na yadda wannan harkar adashi ce, duk wanda ya zuba su ya kwasa. Tabbas bariki cuta ce kuma ƙazanta ce wacce ba ta da magani. Ko da ka bar wurinta ba zai bar jikinta ba. Ko da ka bar inda cutar take, ƙazantar ba za ta taɓa barin jikinka ba. Kuma ba kowa zai dinga kallon ka a matsayin tsarkakakke ba. Hai, wannan harka ta bariki, Allah da ya gyara mana kaji. Allah mun tuba.
Wai har yanzu dama kana nan?
To ina zan je? A yau ba inda zani, ban fita ba.
To ya kamata ka fita.
To in je ina? Ai ina tare da ke yau, ba inda zan je. A'a. To. Hello, Sadiqa.
Abokina, kana ina ne?
Wallahi ina gida, ina zan je?
Ok, to ina joint, ka zo ka same ni.
To dan ba ni mintoci in gani ko zai yi ko?
To shikenan, shikenan.
A karka da insha Allah ina zo. Wai Sadiq ne wai yana jira na a Gwarzaro, to akwai matsala.
To ka je mana.
Ai sai kin ba da izini, idan baki ba da izini ba zama na zan yi.
Na amince, amma dai kar ka manta ka ce min ba inda zaka, kar ka tsaya a ko ina.
Ai dama shi yasa na tambaye ki, idan kika ce in zauna zama na zan yi.
A ka dai je, ba matsala.
Insha Allah na miki alƙawari. Me zan tawo miki da shi?
Abu mai daɗi.
To shikenan. Kullum abu mai daɗi ke dai kai. Bye bye.
Bye.
Akwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna.
Abu mai daɗi kamar
Kun zamo 'yan uwa, ku yo
Aliyu Madara.
Bye bye.
rayuwa so ƙauna. Ku nuna kya zamkawa shi ɗan uwa, ku rayu a tare da murna, komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Kin ga yau za a rabu da ki. Madalla, ah, ranka daɗe, san da zuwa.
Gashi. Ka yi haƙuri. Wannan kasuwancin gaskiya ba zai yi ba, akwai matsala.
Amma ice ko da lafiya?
Lafiya kalau, babu komai, kawai na fasa sayan motar ne. I'm sorry.
Kai! Wai! A! 1,100,700 na samu a motar nan. Amma wannan bawan Allah.
Kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada. Tarko, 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 tarko.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Baby, sanda zuwa.
Tarko.
Ayyo Allah.
Duk gajiyar ce?
Wallahi na gaji.
Sannu. Inna lillahi wa inna.
Ah. Me ya faru kuwa? Ah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi, in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka. Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu, ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu, to ba wannan matsalar ba ne. Maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sabida wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa, duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya da izinin lahi.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu, ana tura shi, insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, Maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2 gidan Sarkin Aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka ƙarasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Kare da ku yarda ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kare da ku yarda ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa.